Sabuwar shawarar kawo ƙarshen wasa. Wannan shine taken da aka yi wa ganawar da ta wakana tsakanin 'yan shiga tsakani na Egypt da na Qatar, waɗanda suka gabatar da zama na musamman a tsibirin Ibiza da ke Spain, domin tattauna akan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Wannan ya biyo bayan barazanar da gwamnatin Netanyahu ta yi na za ta ƙwace iko da faɗin Gaza bayan farlanta sabuwar mamaya a faɗin ƙasar, inda Isra'ila ɗin take kirarin za ta baza sojoji sama da mutum 2,500, a sama da mutum 250,000, sama da mutum 100,000 sojoji na Isra'ila sama da 250,000 a cikin Gaza da nufin ƙwace makaman Hamas tare da aminci da kuɓutar da fursunoni kamar da suke faɗi a cikin Gaza ɗin. Duniya ta shiga damuwa, hankali ya tashi, duk da yake ƙasashen duniya sun yi martani, amma Isra'ila ta nuna wato jajircewa ta akan yiwuwar ta aikata wannan batu. Sai dai a daidai wannan lokaci ne a ranar Lahadin nan aka sami tattaunawa tana wakana tsakanin 'yan shiga tsakani na Qatar da Egypt, waɗanda suke zama da haɗin gwiwar Amurka a can Spain a tsibirin Ibiza, domin ganin an kawo ƙarshen yaƙin Gaza bisa cika sharɗan da za su yi wa kowa daɗi daga kowane ɓangare. Sai dai menene abubuwan da suka cimma a cikin wannan tattaunawa? Daidai da abin da shahararrun kafafen yaɗa labarai Times of Israel da kuma N12 da kuma Axios suka wallafa. Tattaunawa ce da aka yi domin wato ganin an kawo ƙarshen yaƙin Gaza, sannan Isra'ila ta janye wato sojojinta daga zirin Gaza a madadin sakin gabaki ɗayan fursunoni. Haka tattaunawar take ɗauke da wannan taken, kuma wannan shine abin da duka masu, ko mu ce mafi yawan masu nakalto na labari suke ambata. Sai dai kuma sharɗan, in ka karance rahoton Axios da na Times of Israel, zaka fahimci ba su tsaya iya nan ba. To da 'yan shiga tsakani suna tattauna akan ya za a tabbatar da waɗannan batutuwa guda uku. Na ɗaya, dakatar da yaƙin Gaza. Na biyu, janye sojojin Isra'ila. Na uku, mayar da fursunoni gida. Waɗannan su ne jigon wannan tattauna. Sai ta za a cimma matsaya shine a kusanto da wasu sharɗa na Isra'ila ta haƙura da wasu abubuwan, a kusanto da wasu sharɗa na Hamas su haƙura da wasu abubuwan domin samun aminci da daidaito da zaman lafiya a tsakaninsu. Ko da ke gabanin ma faɗin haka, yana da kyau mu san su waye suke zama. Wanda ke jagorantar zaman daga ɓangaren Isra'ila wa ɗan aikin Amurka ne Steve Witkoff, wanda Amurka ta tura yake tattaunawa tare da wato Prime Minister na Qatar Muhammad bin Abdulrahman, wanda shi kuma yake wakiltar janibi na wato su Falasɗinawa. Bari mu ji buƙatun da ake buƙata Isra'ila ta amince da su kafin mu ji na Hamas. Na ɗaya, ana buƙatar Isra'ila ta janye sojojinta daga yankunan da ta mamaye. Wannan shine jigo na farko, ko da wani abu bai yiwu ba, wannan shine mafi girman abin da ake nema. Wanda janye sojojin hakan yana nufin an dakatar da yaƙin kenan, domin shigar su shine haƙiƙanin yaƙin. Daga ɓangaren Hamas, tattaunawa ta ƙunshi waɗannan sharuɗan kamar haka, duk da yake ana ɓoye su saboda an san sharuɗa ne da ba za su yi daɗi ba. Na ɗaya shine Hamas su ajiye makamai. Su ajiye makamai. Na biyu, jagoran Hamas su yi gudun hijira su fice zuwa ƙasashen waje. Waɗannan abubuwa batutuwa guda biyu su ne muhimman abubuwan da ake nema daga ɓangaren Hamas. Sai sharaɗi na uku shine kafa hukumar, wannan kuma ta shafi ɓangaren ita Isra'ila da su Hamas ɗin gaba ɗaya. Bayan Isra'ila ta janye sojojinta, Hamas sun fice sun ajiye makamai, jagoransu sun ainihin fice daga ƙasar, to fa dole kowannensu zai ƙyale a kafa wata hukuma ta Falasɗinawa, wanda hakan yana nufin Hamas ba za su dawo ba, ba za su ba da wata tangarɗa ba bayan an dakatar da wannan yaƙi sun ajiye makamai. Isra'ila ma ba za ta zo ta ba da tangarɗa ba. Ba shakka waɗannan sharɗa ne da suke ba masu yiwuwa ba daga ɓangaren Hamas kamar da muka faɗa. Ga dukkan alamu Amurka da Isra'ila a wannan lokacin suna jin kansu sosai sama da baya. Duba da a cikin wannan lokaci ko waɗannan shekaru da aka ɗauka ana wannan yaƙi, suna ganin kamar sun raunata ƙarfin waɗannan mutane, kuma a wato waɗannan 'yan gwagwarmaya, kuma hanyoyin da suke samun taimako sun karya lagon su, sun raunata su. To hakan ce ta sa suke ci gaba da yin wannan matsin lamba yanzu. Wannan matsin lambar da ake wa Hamas shine dai matsin lambar da ake wa Hezbollah a gefe ɗaya, kuma maganar da ake tattauna kenan, inda Na'im Qasim jagoran Hezbollah ya ce ba za su taɓa amincewa da buƙatar su ajiye makamai ba. Duk an buƙaci su ajiye makamai, dole tana koma ga abin da muka ambata, Shine za a kafa hukumar Falasɗina, wanda wannan masana sun ce ba abu ne mai yiwuwa ba, za a yaudare su ne kawai. Ko da an yi, Isra'ila za ta ce za ta ci gaba da iko da yankunan har sai an sami aminci. Bari in faɗa muku abubuwa guda uku da suke tabbatar muku da cewa Amurka da Isra'ila sun ganimanci wannan lokacin ne. Suna ganin dama ce ta samu za su yi amfani da ita, shine sarauna ta waɗannan 'yan gwagwarmaya. Dalili na farko shine waɗannan buƙatu dama ba yau aka fara bujiro da su ba. Tun farkon fara wannan yaƙin Isra'ila take bujiro da waɗannan buƙatun. Shine yiwuwar Hamas su ajiye makamai, jagororinsu su yi gudun hijira. Wannan buƙata ce da an faɗe ta a baya an kuma faɗinta. To duk lokacin da suka yi matsin lamba aka yi kashe-kashe ko kashe jagorori ko aka yi mummunan rusau, Gaza ta shiga cikin matsala, sai a ce to a tsaya a tattauna. Buƙatar da za a fara bujiro ita shine Hamas su ajiye makamai su fice daga Gaza. To haka kenan duk sanda kaga sun nemi wannan buƙatar suna ganin sarauna tasu, suna ganin lokaci yayi da za su matsa musu. Idan har Hamas ba su amince sai su ce to da saura, sai su ci gaba da kai har-hare da nufin lallasa su har sai sun sa sun rusuna sun amince da wannan buƙata. Wannan shine dalili na farko. Shine wato abin ya maimaitu a maganganunsu, wanda hakan yake fasar cewa suna ƙwanƙwasa zukatansu ne. Dalili na biyu, barazanar da Netanyahu yake a daidai lokacin da waɗannan rahotannin suke fitowa. A lokacin da Netanyahu yake nuna cewa suna nan kan bakansu sai sun shiga Gaza. Wannan fa ya san cewa wancan zama da aka yi ko waccan yarjejeniyar sulhu da ake ƙoƙarin a cimma, wacce ake mata take da kawo ƙarshen wasa, ana yi ne don hana Isra'ila zartar da ƙudurinta na mamaye Gaza gabaki ɗaya da zuba sojoji sama da mutum 250,000 a cikin faɗin Gaza. Sanin haka ne koma da haɗin baki akan haka tsakaninsa da Amurka ya fito a wannan lokacin yake cewa kwata-kwata babu abin da zai dakatar da su, kuma ya zame musu tilas su ƙarasa aikin da suka ɗauko. Ma'ana sun ɗauko rusa Gaza, kaɗan ya hana ta rushe, da haka za su ƙarasa rusa ta. Wanda ma'anar suna aran me ake cewa harshe, suna juyar da baki, suna fakewa da guzuma, suna harbin karsana, suna cewa wato kawo ƙarshen Hamas. Da haka da ibara wacce za ta fito shine suna ganin sun rushe Hamas, kaɗan ya hana su tumɓuke su, wanda ma'anarsa shine sun wato rushe Falasɗinawa, kaɗan ya hana su tumɓuke su. To da wannan ne ake yin waɗannan kalaman, Netanyahu ya waɗannan kalamai a wannan lokacin, wanda haka yake nufin wani matsin lamba ne ga Hamas, kamar wani tayi ne na su amince da abubuwan da za a cimma a wancan zaman sulhu wanda ainihin Qatar da Witkoff ɗan aiken Amurka suke gabatarwa, sarkin ko mace prime minister na Qatar suke tattauna da shi wato Witkoff da kuma Egypt. Kaga kenan da zarar an wato Hamas sun ga irin barazanar da take gaban su, ga abin da yake faɗi, kamar yana nuna abin da zai dakatar da shi ɗaya ne, shine wannan tattaunawa da ake, shine kawai dakatar da shi. Da zarar ba su amince ba kawai zai zartar da abin da ya ce. Kaga wannan wata barazana ce mai ƙarfi ake musu. Kaga wannan ya tabbatar da abin da muka faɗi a baya, shine ganimantar yanayi. Da haka suna ganin a wani yanayi sun ƙwanƙwasa ƙofa buƙatar su tana iya biya. Dalili na uku shine sun ganimanci yanayin su kansu Hamas ɗin. A 'yan kwanakin nan tabbas Hamas sun kashe sojojin Isra'ila da dama. Sun yi abubuwa da yawan gaske, amma daga lokacin da Isra'ila ta yi wancan zama ta ce za ta mamaye Gaza, za ta tura sojoji 250,000. Ga wanda yake bibiyar kafafen yaɗa labaran Hamas zai tarar sun kame daga yawaita kawo rahotannin abubuwan da suke faruwa na har-hare. Shin sojojin Isra'ila ne suka taƙaita aikin soji a Gaza, ko kuwa ɓangaren Hamas ɗin ne suka taƙaita sakin bayanai? Domin ba zai a ce sun taƙaita kashe su ba. Domin sun tsaya haka na nufin a cin musu. To amma sakin rahotanni sun taƙaita, wala Allah ko dai wani dalili na tsaro ko kuma jiran su ga ta inda za a bullo musu sannan su ainihin fitar da abin da ya kamata su fitar, wataƙila ma daga baya su saki rahotannin wasu abubuwa da ba a taɓa zato ba sun faru a cikin yaƙin, wallahu ta'ala alam. Allah ya muku rahama. Yana daga cikin muhimman abubuwa wanda muka muku update a group ɗazu shine ƙone wata mota wacce 'yan sandan Hamas daga cikin Al-Qassam suka aiwatar a faɗin Gaza, a cikin zirin Gaza, wacce wata mota ce ta shigo da nufin kwashe kayayyakin tallafi wanda aka kai wa al'ummar Falasɗinawa waɗanda yunwa ta ci ƙarfinsu. Sai wata farar mota ta zo da nufin satar waɗannan kayayyaki. Bayan 'yan sandan Hamas sun gano su, sai suka banka wannan mota wuta, suka kira hakan kuma da sunan wato wani aikin soji ne a fagen daga domin kare wato su Falasɗinawa waɗanda aka zo za a zalunta. Na yi kokonto game da ita wannan mota da ta zo wannan sata, shin ƙarshen rashin imani ne kenan? Ba a irin ƙasashen ba ne kaɗai ake samun rashin tausayi, a wani mutum yana cikin wani yanayi accident, wani ya je ɗauke wayarsa ko kuɗinsa, ko kuma a ganimanci wani guri da aka je aka yi ta'addanci, mutum ya je ya riƙa kwashe kuɗaɗen mutane ko ya riƙa bin gawawwakin mutane da aka kashe yana kwashe musu kuɗi.
Shi wani abu ne da ana samu har a cikin yankunan da ake ganin wato ga yanda suke. Sai dai na yi kokwanton anya ba ma yaran Isra'ila ba ne suka zo da nufin ɗaukewa, domin bayan lalatawa akwai abin da kuma suke ganin ba zai lalatu ba, ko kuma za su haɗa tsakanin salo biyu inda za su iya kai hari su kai inda suke ganin ba zai su yi harbi ba, sai su sa a sace kayan duk da su yin wutar da Falastinawa. Na fi ƙarfafa na wannan na biyan. Amma dai ɗan adam ba a rasa shi da mugun hali. Kuma dai menene, wannan motar ba daga cikin Gaza take ba, wadda daga waje take. Wasu barayi ne na musamman waɗanda Hamas suka kira su da wannan suna ba tare sun bayyana 'yan wace ƙasa ba ne. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.